أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai yadda muka saba a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, yau ma muna ɗauke ne da wata fa'ida ta musamman akan abin da ya shafi kariya da warware sihiri, wato ruƙuyatu shar'iyya, wato yadda za ka kare kanka kamar yadda shari'a ya karantar, da kuma idan kana fama da wata matsala ko wata rashin lafiya ko wata lalura ko wani abin da ya shafi kasuwancinka ko kuma sauran dai matsaloli na rayuwa a dunƙule. Duk wata matsala ta rayuwa da kake zargi akwai sihiri ko sa hannun bani Adama a ciki, to kana iya riƙe wannan ruƙuyatu shar'iyya ɗin ka riƙa yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan sihiri ne zai lallace, zai warware. Idan iska kake tare da kai za su barka kuma ba za su iya cutar da kai ba. Idan lafiyanka ƙalau ne, to wa'innan azkar ɗin da za mu yi bayani a kansu, in ka riƙe su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka samu cikakkiyar kariya daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala har ya kasance mutum ba zai iya cutar da kai ba. A taƙaice, ba tare da na ɗauki dogon bayani ba, wannan shi ne fa'idan da muke son mu yi bayani yanzu. Amma kafin nan, domin ƙarfafa mu, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi comment a wannan bidiyo, ku yi sharing ɗin wannan bidiyo saboda wasu jama'a su amfana. Har wa yau kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, domin hakan zai sa idan muka yi sabon bidiyo a sanar da ku. Yanzu ku biyo mu a cikin shirin. Kamar yadda na fara bayani, wannan fa'ida ce ruƙuyatu shar'iyya, wasu addu'o'i ne da ba su da tsayi da ayoyin Alƙur'ani da ake so kullum ka riƙa karantawa da safe da yamma domin neman kariya. Ko kuma a'a, kana fama da wata lalura, kana son wannan in sihiri ne, in rashin lafiya ne kana son ka samu waraka, ko in sihiri ne kana son ya lallace, ko kana tare ko kina tare da iska ko jinnil ashi ana son a ya rabu da mutum a samu lafiya daga wannan lalura, sai a riƙe wannan zikiri da za mu yi bayani. Da farko za a riƙa karanta Fatiha ƙafa bakwai, Suratul Fatiha ƙafa bakwai. Suratul Fatiha kowa ya santa, sanannen sura ne, ita ce za a riƙa karantawa ƙafa bakwai. Bayan an yi Fatiha ƙafa bakwai, sai a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Bayan Ayatul Kursiyu sai a karanta Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ita ce Qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, ita ce ake kira Suratul Ikhlas. Saboda haka ita kuma sai a karanta ta ƙafa uku. Bayan karatun Suratul Ikhlas ƙafa uku, sai a karanta Suratul Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq zuwa ƙarshe ƙafa uku. Bayan karatun Suratul Falaq ƙafa uku, sai a karanta Qul a'udhu birabbin nas shi ma ƙafa uku. Wa'innan su ne surorin Alƙur'ani da za a karanta. Bayan nan sai a karanta wa'innan addu'o'i da za mu kawo su yanzu. Addu'a na farko shi ne za a karanta Allahumma rabbin nas azhibal ba'as washfi anta shafi la shifa'u illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Ita kuma za a karanta ƙafa uku. Zan ajiye maku, za ku gani a screen ɗin wannan bidiyo. Sai addu'a na biyu da za a karanta bayan wa'incan ayoyi na Alƙur'ani da muka bayyana, sai a karanta bismillahi urkika wallahu yashfika min kulli da'in yu'zika wa min kulli sharrin kulli nafsin aw ainal hasid Allahu yashfika bismillah urkika. Ita kuma za a karanta ƙafa uku, duk ƙafa uku uku ne. Sai addu'a ta uku ita ce a'udhu bi kalimatillahi tamma Min kulli shaitanin wa hama wa min kulli ainin lama, ita ma za a karanta ƙafa uku. Daga nan sai addu'a ta gaba. Wannan addu'a: bismillahi la yadurru ma'asmuhu shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, ƙafa uku. Bismillahi la yadurru ma'asmuhu shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, ƙafa uku. Sai a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ita ma ƙafa uku. Wa'innan su ne wato ruqyatu shar'iyya, addu'o'i na shari'a. Ana karanta su domin lalata sihiri, koran aljani, raba jiki da ɗan adam, da kuma neman lafiya na kowace irin lalura da mutum yake fama da ita. Ma'ana kenan a taƙaice, wannan addu'a tana da ƙarfi sosai, wanda yake da muhimmanci ga kowane musulmi, namiji ko mace, su san wannan addu'a kuma su riƙa karanta ta safe da yamma. Da izinin Allah, in kana karanta irin waɗannan azkar ɗin, ba sai ka je wajen boka ba, ba sai ka ji tsoron komai ba. Duk wanda ya nufe ka da sharri, Allah zai kare ka, kuma sharrin ba zai same ka ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel mai albarka domin samun shirye-shiryenmu. Kuma hanya ɗaya ne tilo da za ku riƙa samun shirye-shiryenmu shine ta hanyar danna mana subscribe da danna like. Hakan zai sa duk sanda muka yi bidiyo za a riƙa sanar da ku. Ta hakan kuma za ku riƙa samun wasu manya-manyan fa'idoji fiye da ma wa'innan da muke ƙarin bayani, ko kuma mun samu tuntuɓen harshe ya sa ba su gane wani abin da muka faɗa ba, lokacin da ake mana tambaya daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Sannan mutum ya mana tambaya ne kai tsaye, ya faɗa mana tambayarsa da abin da bai gane ba. Kuma mun sha faɗa, ba muna ba da addu'a ko magani ba ne a WhatsApp. Amma dai idan akwai wani muhimmin abu da mutum ke son ya tattauna da mu ko yake neman shawara, zai iya bayani kai tsaye a lambar mu ta WhatsApp, kuma mu ma insha Allahu za mu samar da lokaci mu maida mai da amsa. A nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ku zama lafiya.